أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. أما بعد, masu daraja, masu bibiyar wannan tasha ta Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala in yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah a yau shirin Hanyar Sanin Allah subhanahu wa ta'ala shine zai zo muku daga wannan tasha. To kamar yadda muka sani, wannan shiri na Hanyar Sanin Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani ne wanda fata, ma'ana fatan da muke yi, mutum ya gane wacce hanya zai bi ya san Allah subhanahu wa ta'ala, sani na haƙiƙa, sanin da zai janyo wa mutum ya so Allah da gaske, ya ji tsoron Allah da gaske, ya kaɗaita Allah da ibada da gaske, sannan kuma ya ƙaunaci abin da yake wurin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ne duka zai yi wannan ne ta hanyar bin annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. To wannan shiri shine abin da yake koyarwa. To satuttukan da suka gabata na kawo bayanai abubuwa guda goma goma. Goman farko shine ga alamu ne waɗanda suke nuna idan har bawa yana son Allah, to ga yadda ayyukansa za su kasance. Goma ta biyu kuma, idan ya zamana cewar bawa ya yi waɗannan ayyukan da gaske, to zai dace da waɗannan abubuwa goma da na faɗa kenan. Na biyu zai dace da su, wato Allah subhanahu wa ta'ala zai so shi. To alamun da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa alamun da bawa zai gane Allah subhanahu wa ta'ala yana son sa, su ne waɗannan alamu guda goma da na ambata. To don haka wannan dai ga fili ga mai doki, ya rage kawai ya rage wa mutum. To sai kafin na ƙarasa wannan bayanai da na yi a satuttukan baya, magana a ma'ana game da alamomin da bawa yake son Allah da gaske da kuma alamomin da bawa zai gane Allah subhanahu wa ta'ala yana son sa. To na samu haka 'yan bayanai wanda aka tambayoyi da baki baki da baki. To yanzu kuma sai na sami wata tambaya wacce tana da alaƙa da irin tambayoyin da na daɗe da ma'ana na same su ba ɗaya ba ba biyu ba. To sai na ga wannan tambayar a ba a duba ce saboda za ta amfani mu gaba ɗaya, kuma shi ne ma dama niyyar ma da aka assasa ma shirin, aka ƙagi shirin. Tambayar abin da take magana shi ne, in dai kuwa haka al'amarin nan yake, wato maganar ta mamaki ce ba ta shakku ba ce, wato yanda aka jeru alamu na idan bawa da gaske yana son mahaliccinsa ga abin da ayyukansa za su bayyana, da kuma alamun idan Allah subhanahu ta'ala yana son bawa ga abin da zai bayyana a gare shi. To shine tambayar take magana, idan ku haka abin yake, mun fahimta ba shakku ba ne, wato abin irin ya yi girma a zuciyar mai tambayar. Idan ku haka abin yake, sai ce to haƙiƙa al'umma da yawa, ko in ce mutane da yawa, ba su san mahaliccinsu ba. In dai ku haka ne, ya ce haƙiƙa mutane da yawa ba su san mahaliccinsu ba, kuma suna yaudarar kansu ne akan cewar suna son mahaliccinsu. Babbar magana. To wannan ita ce tambaya. Don haka daga ƙarshe sai aka ce, to don Allah a yi mana bayani, ko kuma shirin ya zama ya mana bayani akan cewar wane ne Allah, saboda mu sani mu sami kyakkyawar alaƙa da shi, kuma ya zama san da muke masa na gaskiya ne. To wannan tambaya mai ɗaure kai ce kuma babbar tambaya ce. Wannan tambayar babbar tambaya ce mai ɗaure kai, dama don haka aka ƙagi shirin. To magana ta Allah, wannan tambayar tambaya ce, abin da ya faɗa abu ne na gaskiya. Abu ne na gaskiya. Wato ayyuka su ne suke nuna menene mutum. Aikin mutum su suke ba da siffar, ma'ana su suke ambatan mutum ya yake, waye shi. Kamar yanzu misali, mutum mai yawan kyauta ne, wannan da karan kansa zai sa wa kansa suna ta hanyar wannan aikin nasa. Aiki shi yake nuna waye mutum. Ayyukanmu dukkaninmu a bayyane suke. Akwai aikin da yake a ɓoye a cikin zuciya, amma labudda in dai da imani ayyuka ba za su zama kawai a cikin zuciya suke ba, ba zai yiwu ba. Dole imani i'tiqadun bil qalb wa amalin bil jawarih, haka malamai suka ce haka imani yake. Ƙudircewa ne a zuci, wato ka gazgata da zuciyarka, ka ƙudirce ƙulli wanda duka ta maular duniya ba zai warware ba. Sannan wa amalin bil jawarih, da kuma aiki da gabbai. Aiki da gabbai kuwa baki gaba ce, dukkan jikinmu gaɓoɓi ne, saboda haka wajib har idan akwai abu a cikin zuciya sai ya fito cikin aiki. To ayyukan mu abin da suke nuna wannan abin da mai tambaya ya faɗa ne. Da yawa mutane ayyukan mu abin da suke nunawa ba su san Allah ba, kuma abin kuka abin tsoro ba sa so su san shi, saboda me? Ba su bi hanyar da za su san shi ba. A ɗimuwa kawai ake rayuwa. Abin da ya faɗa na biyu kuma, suna yaudarar kansu da cewar suna son Allah. Domin ya ji abin da bayanan da aka yi game da cewar in dai bawa yana son Allah, to ga ayyukan da yake yi. Ga alamun son bawa ga mahaliccinsa, sannan ga alamun son mahalicci ga bawa. To wannan tambaya abin kowa ya nazari ne akan wannan abin da ya faɗa. Da yawa mutane ba su san mahaliccinsu ba, kuma yaudarar kansu suke yi suna ambaton cewar suna son sa. To abin da zan fara da shi game da abin da za mu tabbatar da abin da wannan bawan ya faɗa, bawan Allah ya faɗa shi ne, lallai mutane ba su san mahaliccinsu ba da yawa, da haka suke mu'amalayyarsa mu'amala wadda ba ta dace ba, mu'amala wadda ko ‘'yan uwansu mutane bai dace su mu'amalance su a haka ba. Yanzu bari na bamu wani misali. A cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Baqara, aya ta 183, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wato Allah subhanahu wa ta'ala wani garanti ya ba mu, yace da annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa mana, ya faɗa wa bayinsa waɗanda suke tambaya annabi alaihi salatu wasallam game da Allah, ma'ana game da yanda za su roƙe shi, wato game da yanda bayi za su roƙi abin da suke so a wurin Allah. Sai Allah ya buɗe mana wannan hanya, mana bayani dalla-dalla. Ayat tana magana akan cewar Allah subhanahu wa ta'ala a kusa yake da bayi, Kuma yana amsa addu'ar duk wanda ya roƙe shi. Ujibu da'awata da'i idza da'an, duk wanda ya ɗaga hannu ya ce ya Rab kaza, zai bashi, ko ma bai ɗaga hannu ba zai bashi. Amma sai Allah ya faɗa mana Alƙur'ani, yana daga sharaɗin da yake amsa addu'a, yana amsa addu'ar duk wanda ya ɗaga hannu ya duk wanda ya roƙe shi. To daga sharaɗin amsawar sai Allah subhanahu ta'ala ke cewa falyastajibu li, to su fara amsa mu, su fara amsan nawa kiran, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni. To fa kun ga kenan, inda kamar muna lura da wannan, bayi sun san Allah akan cewar ƙa'idar addu'a, Allah ya buɗe mana ƙofa, komai za mu iya roƙa na alkhairi, ko me. Dan kiɗin da annabiyinmu alaihi salatu wasalam ya bamu, ya ce idan za mu roƙi Allah aljanna, mu roƙi alfirdaus, ita ce a'lal firdaus, ita ce aljannar da babu wata aljanna mai matsayi kamar ta. Sai ya koya mana idan za mu roƙa firdausu za mu roƙa, aljanna ce wadda matsayinta ya fi na kowace aljanna, saboda rufin ɗin Aljannatul firdaus, rufin ɗin Aljannatul firdaus shine al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ƙarshen alkhairi kenan. To haka annabi alaihi salatu wasallam, wato addu'a an ba wani iyaka, ba limit, ba wani limitation da aka yi mana a wajen addu'a. Kawai addu'a sharri aka hana mu, matuƙa addu'a alkhairi ne, ko me ka nema wurin Allah. Amma ƙa'ida sharaɗi, falyastajibu li, Allah ce to su fara amsa min nawa kira. Wane kira Allah subhanahu wa ta'ala yi mana? Wato yi masa ta'a, yi masa ta'a, wal yu'minu bi, kuma mai imani da shi. Wato idan mutum ya yi imani da Allah, ya amsa kiran Allah, wato yi wa Allah subhanahu ta'ala biyayya ta hanyar koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to maganar addu'arsa an gama da ita, ba shi da matsala akan addu'a. Wannan shine fa sharafi abinda Allah subhanahu ta'ala kenan ya faɗa, wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan shine ka'ida. To in muka duba abinda zai, ina faɗar wannan ne saboda mu san haƙiƙanin rashin sanin bayi ga Allah. Amma idan mutum ya tashi yin addu'a, ya yake yin addu'arsa? Ya yake addu'arsa? Sharaɗin amsa addu'a, ma'ana sharaɗin mutum mai addu'a ya fara amsa wa Allah, ma'ana yi wa Allah, ya imani da Allah, yi wa Allah ta'a, to yana roƙa an gama. Wannan tsakanin fa bayi wanda suka yi imani da Allah kenan. Allah subhanahu ta'ala yana amsa addu'ar kowa, yana amsa addu'ar kafiri. Amma mu sani cewar kafiri ba shi da rabo a lahira. To yanda bayi suke mu'amala, abinda zai daɗa tabbatar mana da cewar ba su san Allah subhanahu ta'ala ba mafi yawan mutane shine wani zai saba wannan umarnin Allah, kiran Allah da Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ya nuna mana, ya faɗa wa Annabi alaihi salatu wasalam cewa idan za mu roƙe shi yana kusa da mu, yana kuma amsa addu'ar duk wanda ya roƙe shi. To saƙo na farko na rashin amsawa Allah shi kiran nasa, sai zama mutum ba zai yi addu'a da karan kansa ba. Sai kaga idan mutum abu ya dame shi, in ka ba shi shawara ya dage yana roƙon Allah subhanahu wata'ala, sai yana da shakku a zuciyarsa kamar shi Allah ba zai amsa masa addu'arsa ba. Bayan Allah ya riga ya yi alƙawari, sai ya samu shakku, sai ya tafi wurin wani, wurin ƙazamin mutum wanda ba mamaki ma ya fita daga cikin musuluncin, amma ake kiransa da suna malami. In dai har yana aikin da zai fitar da mutum daga cikin musulunci, ya riga ya fita, sai mutum ya tafi wurin wannan, ya je ya ba shi kuɗi. Daga ƙarshe ma za a iya ƙulla wani abu da za a rasa imani idan akwai imanin.
Sai zama cewar wannan shi addu'arsa ce yake ganin in ya roƙi Allah zai amsa, amma shi ya fitar da tsammani. Akwai shakku a cikin zuciyarsa. Hatta a cikin musulmai akwai waɗanda suke tafiya church wurin Kiristawa, Kiristoci, akwai waɗanda suke zuwa wurinsu. Suna ikirarin cewa ai su Kiristoci da zafi-zafi suke addu'arsu, addu'arsu tana karɓuwa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da Christian ka idan zai yi addu'a, in zai yi addu'a ta minti 1, to ba mamaki sai ya yi saɓon second kusan 50. Kuma duk saɓon da zai yi a ciki babban saɓo ne. Zai haɗa Allah da wani, zai kira Allah ce yana da ɗa, ba abin da ba zai faɗa ba a cikin wannan addu'ar. To wannan wani irin taɓewa ce, wannan rashin sanin Allah ne. Wannan rashin sanin Allah. Da haka mai tambaya da gaske yake yi, akasarin mutane bai san Ubangijinsu ba. In mutum ya san Ubangijinsa, da ya gazgata shi, ya yi imani da shi, da ya huta. Da bai yi wannan wahalar a cikin duniya ba. Sannan na biyu daga cikin abin da zai za mu daɗa gane cewar mutane ba su san Allah subhanahu wa ta'ala ba, ma'ana ina nufin mafi yawa, ina cewa mutane, ina nufin majority. Akasarin mutane shine za ka samu mutum yana sai da abin da shari'ar Allah ta haramta, amma kuma addu'a yake, addu'a yake Allah ya bashi sa'a. Ka gani, bai san Allah ba, bai san ka'idar Allah ba. Allah ya ce ujibu da'awatad da'i idza da'an falyastajibu li, falyastajibu li, to su fara amsa min nawa kiran. Menene kiran Allah? Umarni. Ya hana ka wannan, ka je kana siyarwa kuma kana roƙon su ya baka sa'a. Daga cikin abin da za mu fahimci cewar ba a san Allah ba, kawai fatan-fata ma ake yi, majority a cikin mutane shine. Yanzu kamar misali yadda aka tarbiyyantar da ɗalibai akan satar amsa, tarbiyyantar da su aka yi, ba ma mai maganan wai koya musu, a'a, ɗora su aka yi akan hanya ɗoɗar ta sata. Kuma malamai sun ce wannan satar amsar daidai take da sata ta kuɗi, ita ma sunanta sata, haka malamai suka ce. To yanzu ɗalibi sai ya satar amsa lafiya, sai kuma ya bi yana ta addu'a Allah ya bashi sa'a. Kaga kenan a jahilci ake mu'amala da Allah. Bai kamata ba. Subhanallah. A jahilci, a haukace ake mu'amala da mahalicci. Sannan subhanallah, daga cikin abin da za mu fahimci cewar majority kawai da ka ake zaune ba a san mahalicci ba shine za a samu mace ta yi makirci ga mijinta, ta shirya makirci ga mijinta kawai saboda ne ya zame mata kamar ɗan aiki ta juya shi, sai kuma ta yi ta addu'a a kan cewar Allah ya bata nasara akan haka. Ga abin da ta yi wanda Allah baya so, kuma tana roƙar Allah akan ya amsa mata addu'ar ta ya bata nasara. To idan muka duba, subhanallah, in muka duba wannan za mu ga cewa rashin sanin Allah ne. Rashin sanin Allah ne yake kawo mutum ya irin waɗannan ayyukan. Sannan kuma mutum zai ta faɗa a cikin bakinsa wai yana son Allah. Abinda mai tambaya ya faɗa yaudara ce mutum yake yi wa kansa. Yaudarar kansa yake. Da haka idan mutum yana son kansa da arziki, yana so ya magance wannan, ya fita daga cikin irin waɗannan mutane, to wajibinsa sai ya bi hanyar da zai san Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan shiri yake magana akan hanyar sanin Allah azza wa jal. Ma'ana yaya mutum zai ba hanyar da zai san mahaliccinsa. Ma'anar sanin mahalicci shine mutum ya san man huwa Allah, waye Allah? Man huwa Allah? Wannan tambayi waye Allah, to mutum ya tabbatar ya san Allah subhanahu wata'ala. Ta yaya? Akwai hanyoyin da mutum zai san shi, ga sunan suna nan a rubuce. Waye Allah? Sannan na biyu, Menene ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala? Kun ga idan mutum ya san amsan nan, ya san waye Allah, menene ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya san cewar dan me Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanta da ibada shi shi kaɗai, ba za a haɗa shi da kowa ba. Sannan zai samu ansa easily kuma wacce zai fahimta. Kun ga idan mutum ya san waye Allah, kun ga mutum ya san ayyukan Allah, kun ga mutum ya san dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya cancantu da ibada shi shi kaɗai, shi shi kaɗai, babu abokin tarayya, to Allah ya tsallakar da shi. Kun san wannan, da wannan ni'imar zai dinga numfashi, da wannan ni'imar zai dinga rayuwa, da wannan ni'imar zai je lahira da ita, da wannan ni'imar ne lokacin da aka zo ɗaukar ransa za a ce masa ayyatuhan nafsul tayyiba. Wallahi idan ya sani kuma ya yadda, ya sani ya yadda, shine ya zama mai imani. Sai ka sani sannan ka yarda. In ka yarda baka sani ba, to me ka yarda da shi? Babu ka yarda da shi. Dole idan ka ce ka yarda, to me ka yarda da shi? In kuma ka ce ka sani, to da ka sani ka yarda? Mun gane combination ne, ba za su taɓa rabuwa ba. Ka sani, ka san waye Allah, to ka yarda. Ka san ayyukan Allah, to ka yarda. Ka san Allah shi ya cancanci da ibada shi kaɗai, ka yarda. Yaddan ma sai an faɗa maka ya ake yardar, saboda a rubuce take. To duk mutumin da ya san wannan kuma ya yarda da shi, shi ne ɗan gatan da zai ga fararen mala'iku a lokacin da za a ɗauki ransa. Za a zo masa da likkafani daga gidan aljanna, da turare daga cikin gidan aljanna. Shi ne wanda ana mala'ikun tambaya suna zuwa suka ce man rabbuk, zai ce rabbi Allah. Saboda su bismillah su tambaya akwai amsa. Allah sai tabbatar da shi, saboda a duniya ya san Allah kuma ya yarda da Allah, ya san ayyukan Allah kuma ya yarda Allah shi kaɗaita da ayyukansa. Ya san cancantar Allah subhanahu ta'ala da bauta shi shi kaɗai, don haka shi shi kaɗai ya bautawa. Da haka ana ce masa man rabbuk, sai ce rabbi Allah. Ana ce masa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, sai ce huwa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ja'ana bil bayyinat fa saddaqana. Nan da nan bayani zai taho, saboda Allah ne zai sabbata shi a lokacin. Aikin da ya yi na abin da ya sani da yadda da yi, to Allah sai ya tabbatar da shi lokacin tambaya, babu gargada, kawai automatically, wato aikinsa ne zai amsa. A ce menene aikinka? Ya ce qara'atu kitaballahi fa amantu bihi wa saddaqatu. Na karanta littafin Allah sai na imani shi, na gaskata shi, khalas. Wa ma dinul islam, wannan shine abin da musulunci ya kama mana. Sai kawai mutum ya amsa, yana amsa wannan shine mai kira zai kira daga sama, an sadaka abdi, cewa bawa na yayi gaskiya. Fa furshuhu min aljanna, ku yi masa shimfiɗa daga aljanna. Waftahu lahu baban min aljanna, ku buɗe masa wata ƙofa daga aljanna. Fa ya'tihi min rawhiha wa tibiha, ya laha min ni'ma. Wanda ya samu wannan ya dace, Allah ka taimake mu musamman. Da haka ƴan uwa, wannan shine atmos na ni'imar da ɗan adam zai shiga wallahi a duniya. Duk garajen mutum, duk gaggawar mutum na neman kuɗi ba zai ba shi ni'imar da zai ta ina, ai kuɗi sai dai su azarta mutum in dai ba imani. Idan kuɗi ba sanin Allah, ba imani da Allah, azaba ne ga wanda ya neme su. Ba dai burin mutum ya ci ya sha ba, ya sutura, ya zauna a gida babba, ya shiga kowace irin mota, ya shiga jirgi, ya yawo a duniya, wannan ba zai hana shi kuncin rayuwa ba. Amma idan kana da wannan a cikin zuciyarka, duk inda ka je, ko a daji kake, kana tare da kariya, kana tare da farin ciki, kana tare da kwanciyar hankali, kana tare da wanda Ya halicci kowa da komai, kana ƙarƙashin kulawarsa. Shine fadala da alkhairi na imani. Don haka insha Allahu rabbul alamin, wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci. Insha Allah abin da ya kamata shirin kawai ya zama na cewar a juyar da shi daga hanyar sanin Allah, ma'ana yana nan akan sunan shi, wato bayanin da za a dinga shi ne ai bayani mutane su san waye Allah subhanahu wa ta'ala, haka ma menene ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala, sannan saboda me Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanci da bauta shi shi kaɗai. Saboda komai sai da hujja. Idan abu ba hujja, to zuciya za ta zama munafuka. In mutum bai san hujja ba, ya kuma yarda da hujja, to shine ake samun munafunci da shakku a cikin zuciya. Don haka komai da hujjarsa. Menene dalilin cancantar Allah subhanahu ta'ala da bauta shi shi kaɗai, ba za a bauta wa wani ba sai shi? To idan mutum ya san wannan hujja, ya san dalilai, dalilai kuma na gaskiya ne, sai dai idan mutum zuciyarsa ce akwai kafirci ko akwai munafunci, shine ba zai karɓa ba. Amma har idan ya ji, idan zuciya lafiyayya ce, mutum ya ji dalilan, shi kenan ya rabu da shakku, ya rabu da tantama, ba sai an ce masa yi ba. Automatically kawai Allah subhanahu ta'ala zai sa a gaba shine abin bautarsa. To wannan shine insha Allah wani sati idan Allah subhanahu ta'ala ya raya mu, da izinin Allah shirin zai fara bayani akan waɗannan abubuwa. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya ba mu imani ingantacce wanda za mu haɗu da shi da qalbin salimin min shirk. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya fahimtar da mu addinin sai ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani. Allah ya taimake mu, ya mana tsari da shirka da kafirci da munafunci da bid'a da riya da sum'a da saɓansa. Allah ya yi mana tsari da su, da ƙarya aqwaluha wa amaluha. Allah ya mana tsari da girman kai da jiji da kai, wal ijabi bin nafsi aw al qawli aw al fi'l. Allah ya mana tsari da shi. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Allah Ubangiji ya mana tsari da fitintunin da suka taho mana. Sannan yan uwa, ina so ne magana akan insha Allahu gobe Litinin shine ranar Tasu'a, ranar Talata kuma shine ranar Ashura, wato 9 ga watan Muharram, watan da muke ciki, watan musuluncin mu. Sannan kuma jibi shine 10 ga wata. Wannan azumi yana da fadala mai yawa, abin da zai ƙarfafi musulmi akan yinsa. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, yake cewa babu wani azumi da ya ga Annabi alaihi salatu wasalam yana ƙoƙarin yinsa, wato yana ba shi muhimmanci akan waninsa, kamar azumin ranar Ashura. Wato a azumin nafila Annabi alaihi salatu wasalam yana matuƙar ba shi muhimmanci. Ya yi Ashura, sai kuma ya ce la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi', idan na kai shekara mai zuwa zan yi Tasu'a. Da haka kafin shekara ta zagayo sai Allah subhanahu ta'ala ya karɓi ransa. Don haka da Tasu'a da Ashura duka sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Azumi ko ba ambaci ladansa ba, shi karan kansa azumi ibada ce, gagarumar ibada. Daga cikin abin da yake taimakon mutum shine yana nisanta mutum daga wuta. Aiko wannan magana, azumi in ya kasance ibada ce da take nisanta ɗan adam ga wuta, to mutum kuwa zai abokanci azumi. In dai mutum ko ya san mecece wuta, ya kamata ya abokanci, ya abokantaka da azumi, ya zama cewar a yaushe a cikin rayuwarsa yana cikin azumi saboda Allah. Fatan Allah subhanahu ta'ala ya tsirar da shi daga wuta da kusantar da shi da aljanna, ya sa yana daga cikin 'yan aljanna wanda ba zai shiga wuta ba. To wannan shi ne. Sannan kuma ina daɗa bayani akan cewar insha Allahu makarantar mu mun fara sai da fam, Alfawaid Comprehensive Academy. Ina daɗa jaddadawa iyaye waɗanda suka da 'ya'ya shekara uku uku, insha Allah Mun fara sai da fam ga wanda yake buƙata. Na faɗi address, muna nan garin Kano a Tudun Yola Gate 4. Insha Allahu idan aka zo za a samu makarantar kuma za a samu fam ɗin. To bayan wannan kuma 'yan uwa, sai abin da nake so na daɗa tunatar da mu cewar akan fitinar da ta ɓullo mana. Kun san ba zan fasa magana akan wannan ba, muna fatan Allah ya kama mana ƙarshen ta, Allah ya mana magani, ya tseratar da imanin mu, ya tseratar da mu sharrin shaitan. Wannan fitina da ta ɓullo mana a ƙasar mu Najeriya, wato ta a bawa mutum dama, a bawa mutum ƴanci kamar na auren jinsi, to lallai fa mu sani cewa jarraba ce daga Allah subhanahu wata'ala, saboda ya nuna suwaye masu imani na gaskiya, ya nuna kuma suwaye munafukai waɗanda ba su da imani a zuciyarsu da baki suke ƙaryar imani. Don haka abin da kowannen mu zai, duk wanda yake so ya haɗu da Allah subhanahu wata'ala lafiya, ya san hanyar da zai bi ya kare imaninsa, ya kare iyalansa da kada su faɗa daga cikin wannan fitinar da ta fi talauci, ta fi yaƙi, ta fi dukkanin musibin da muka sani a cikin duniya wallahi. Saboda wannan idan mutum ya faɗa mata ya yarda da ita, ya raba kansa da alkhairin lahira har abada. Da haka fitina ce wannan, ba ƙaramar fitina ba ce wannan. Kowannen mu yayi ƙoƙari ya gyara alaƙarsa da Allah. Idan yana yin tarbiyya a mataki na ɗaya, to ya tafi ya tafi ya tafi ya zage dantse ya tafi mataki na 100, na miliyan ma. Ko ina ya kasa ya tsare, ya kulle gidansa, ma'ana ya kulle dukkan ƙofar da fitina za ta shigo masa da fasikanci cikin gidansa, ya kulle. Idan Allah ya ga da gaske ke, sannan ya yi addu'a, ya yi addu'a, ba shi da tsimi, ba shi da dabara, ba shi da ƙarfi, ya yi addu'a akan cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirtar da shi. Idan mutum ya haka da gaske, Allah ya ga zuciyarsa da gaske yake yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi daga wannan fitina. Allah shine mai iko. An zauna a lokacin Fir'auna, amma Allah ya tsirar da muminai waɗanda suke da imanin gaske. Babu lokacin da ba a yi fitina ba, ba annabin da zai zo face akwai waɗanda za su fitine shi. To tare da wannan fitinar kuma haka Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da masu imani, ya fitar da munafukai, ya fitar da kafirai. To don haka mutum ya ƙoƙarin ya zama a cikin waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala kuma suke son shari'arsa, suke farin ciki da ita, ba sa son tsarin wani, ba sa son makirci na Yahudawa na kafirci, su kare shari'ar Allah, su yi wa'azi. Kowa yana da damar yi wa'azi, irin it depends da irin gwargwado, kowa yana da damar yi wa'azi. Ma'ana mutum yana mai gida yana da damar ya wa'azanci 'yan gidansa. Haka aboki yana da damar yi wa mai abokin shi wa'azi, da kuma duk abin da ka gani, ni amru bil ma'ruf. Saboda idan muna amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, muna hana mummuna, Allah subhanahu ta'ala ba zai kama mu, insha Allah ba zai halakar da mu ba. Idan kuma muka tsaya muka yi shiru, ba ma yin umarni da kyakkyawan aiki, ba ma hani ga mummunan aiki, muka tsaya muka yi shiru, aka ci zarafin shari'ar Allah, ma'ana muka yi shiru, ba mu hana ba, ba mu kare iyalanmu ba, ba mu yi wa mutane wa'azi ba saboda su faɗaka, su tashi su farka, to idan musiba ta zo kafatan kowa da kowa za ta haɗa da shi. Insha Allah ranar da za a yi shirin aiki da hankali, na ce zan kawo ƙissar wasu mutane daga cikin Banu Isra'il akan yanda su a wayance ma suka saba wa Allah subhanahu ta'ala, amma Allah da ya tashi saka musu, ya yi musu irin yanda suka yi, har duniya ta ƙare ana ba da labarinsu. Da haka mutum ya guji saɓo, ya guji saɓo, ya nisanci saɓo, ya nemi taimakon Allah akan Allah subhanahu ta'ala ya tsirar da shi saɓo. الله تعالى أعلم، ونسبة العلم إليه أسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.